Wane bidiyo ya kamata mu yi a cikin wannan watan Ramadan ɗin?
Why not yadda nake tiƙe kyanga lafce canga, ka gane, in cire riga daga ni sai singlet, in tiƙo da gudu ina wayo ni wayo ni kaina, Allah, yunwa za ta halaka san.
Bai yi ba.
Me zai hana kawai a ganni gani na je azumi ya mun duka, kawai na buɗe famfo na tara kaina, duk jikina na jiƙa da ruwa?
Bai yi ba gaskiya.
Irin a nuno ka da adda za ka je gidan ladan, wai yana ƙara muku minti 2 kafin ya kira sallah.
Bai yi ba.
Irin ka makara yin suhur ban da kai ba, gari ya waye kawai ka tashi ka gari ya waye, ka ta faɗa, ka ta faɗa.
Bai yi ba.
Ina cikin banɗaki na ɗaga buta ina sha, kawai sai mama na ta zo ta kama na a cikin.
Bai yi ba.
Na ɗau azumin, na ci abinci, na ƙoshi, na sha ruwa, sai a zo a kama ni.
Bai yi ba.
Me zai hana a nuno ni irin na sha wahalan azumin nan, na je gaban masallaci da kwano na ina jiran liman ya kira sallah in ci abinci?
In yamma ya haka ka ɗan ji jiki, a ganka kana son za ka je kicin kan za ka ɗiba abinci.
Me yasa ne gaba ɗaya content creators tunaninmu gaba ɗaya ya karkata ga nuna yadda ake shan wahala a lokacin azumi, instead of a ce muna nuna falala da daɗi da ke cikin azumi, alheran da ke cikin watan azumi, ta yadda za mu kwaɗaitar da wanda ma ba musulmi ba ya yi sha'awan shiga musulunci, ko kuma mu dinga nuna ma 'yan uwanmu musulmai kurakuran da ake iya aikatawa a watan azumi domin a gyara? Sai dai kawai mu dinga nuna a cikin azumi wahala ake sha, komai komai tunaninmu. Ba ma watan azumi ba, yaushe ne content creators na Arewa za mu dinga yin abin da zai amfani al'ummarmu?
Eh, gaskiya ne maganan ka Jamilu, amma yanzu idan kai bidiyon wa'azi, mutanen mu ba sa kalla sosai, baya tafiya viral.
Shi yasa ka je kai bidiyo wai an kira sallah, matar ka ku shiga ɗaki.
To yanzu bidiyon nan awa ɗaya ya fa mutum 10,000.